Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aman ya fito daga mota, ya shaƙi daddanɗan ƙamshin humra da aka zazzaga ma Ummu Kulsum da Bili a jikin. Ya lumshe ido yana buɗewa a kanta. "Oh God," ya faɗa a kan leɓɓansa, yana binta da wannan kallon ƙasan ido. Ita ma ɗin a kaikaice take kallonsa, shadda ce gezna da ta ji ɗinkin babbar riga ta zamani don iyakar ta gwiwarsa. Komai na jikinsa sin kalo ne, agogonsa ne kawai ya kasance na azurfa. Fuskar dai babu walwala sam, amma kuma bai ɗaure ta ta mauɗin nan ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tattausan hannunsa da ya zura cikin nata ne ya katse tunaninta, ya kuma damƙe hannun nata cikin nasa saboda wani santsi da laushi da ya ji yana yi. Gaba ɗaya ƙamshin turarenta ya saukar masa da wata iriyar kasala mai tsaida gudun jinin jiki. Sai faman haɗiyar yawunsa da ya tsinke yake yi da sauri da sauri. Sai da Attari ya musu maganar su je saboda sauran angunan sun shige da amarensu. Kasantuwarsa babba gare su ya sa suka yi gaba, don bai dace ya jera da su ba. Ɗan juyawa ya kalli Ummu Kulsum da ita ma jikinta ya sanyi ƙalau. Kanta a ƙasa ba ta kallon kowa, janyewa yana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Da ƙyar ya iya cire ƙafarsa suka yi gaba, taku suke a hankali tamkar masu tsoron taka ƙasa. Masu wayoyi a hannu sai ɗaukar su hoto suke har suka shiga cikin hall ɗin da mutane ke ciki har da 'yan dilau. Sun burge kowa kamar yadda sauran anguna da amaren ma suka burge mutane. Kujerarsu guda ɗaya ce da ke a tsakiyar su Bili suka je suka zauna. Ƙiri da muzu Aman ya ƙi sakin hannun Ummu Kulsum, sai faman murza shi yake yi a nasa a hankali. Wanda hakan ba ƙaramin kasala da tashin tsigar jiki yake saka ma Ummu Kulsum ba. Ta gwada ƙwace hannunta ya fi sau uku, amma ya ƙi saki, sai ma kuma damƙewa da yake yi sosai. Yanzu ma da za su zauna, ta zo janyewa, ya kuma damƙe kayansa sosai. Babu yanda ta iya, dole ta ƙyale shi suka zauna kujerar. Ba su matsu ba, amma space ɗin da ke tsakaninsu ba shi da wani yawa. Dan da waninsu zai yi zaman da zai buɗe sosai, dole ne su gogi jikin juna. Yanzu kam kasa jurar salon da yake murza mata hannun ta yi, ta ɗago manyan idanuwanta tana kallonsa da ƙunƙuni. Sarai ya ji ta, amma sai ya basar kamar ban san tana yi ba. Sosai Ummu ta kulu da haushi, cikin salon muguntar da shi kansa bai san ta ƙware ba, ta sa ɗaya hannunta da danƙara masa mintsini a gefen hannu. Juyowa ya kalle ta tare da sakar mata hannun, yana wani yamutse fuska alamar tabbacin ya ji zafi sosai. Ƙaramin gwalo Ummu Kulsum ta yi masa, tana ɗauke kanta. Murmushi ne ya so suɓuce masa, amma kuma sai ya haɗiye kayansa, ya fuske yana ɗauke kansa. Ta san tabbas sai ya rama, don haka duk motsinsa sai ya zamana a kan idonta ne. An fara buɗe taro da addu'a kafin a fara abin da ya tara mutane. Momsi ta zo da kanta ta amshi microphone ta yi wa kowa godiya da halartar wannan taro, tare da fatan alkhairin komawa gida lafiya. Ta ja doguwar addu'a ga amare da angwaye da fatan kasancewa cikin aminci da zaman lafiya na har abada. Kowa ya amsa da amin. Ummi ma ta yi bayani mai burgewa, amma mafi yawansa akan Aman da Ummu Kulsum ne saboda kara da tattako irin nata. Daga nan Attahir ma ya zo ya yi nasa. Taro ya ci gaba da gudana cikin aminci da ƙayatarwa. Gaba ɗaya Aman a takure yake da hayaniyar. Haka ma Ummu Kulsum dauriya kawai take yi. Ga haushin Aman ya ishe ta jan tsaki. Cike da takaici ta kalle shi tana faɗin, "Kai jama'a, ni kam gaskiya an ishe ni da tsaki." Ya san da shi take, amma sai ya share tamkar bai ji ta ba. Sai da ya ja wasu mintuna ita ma har ta manta ta takali faɗin, sannan ya juyo ya kalle ta. Bai yi magana ba, sai hannunsa da ya saƙala ta bayan ƙugunta. A matuƙar firgice Ummu Kulsum ta kalle shi, duk da rikice.
Duk ta rikice tana waige-waigen ko mutane na kallon su. Wannan rashin kunyar har ina? Sake faɗa na ji, yi maganar a hankali cikin kunnenta. Hannu ta kai za ta turo kansa, ya riƙe ɗaya hannu. Wallahi za ki ja na baki kunya gaban su Ummi, babu ruwana ni. Janye hannun ta tana son muskutawa, sai dai iyakar maƙurar ƙurewar kujerar kenan. Kin ceci kanki, ya sake faɗa a hankali, yana sakinta ya koma yanda yake ya sake zama. Numfashi Ummu ta sauke a hankali, tana hamdala ga Ubangiji da girmama rashin ta ido irin na Aman. Ta tabbata komai ya zo masa kai zai iya mata, shi kuma ya basar abinsa. Kururuwan da MC yake ta kiran Buhayya da Zaid ne ta maido ta hayyacinta. Buhayya da Zaid suka miƙe suna kallon juna da murmushi dan sun san me suka shirya. Suna fitowa cikin fili, MC ya miƙa ma Zaid microphone yana faɗin, "Ango Zaid ya fito fili ne ba a matsayin ango ba yanzu. Shi da Buhayya sun fito ne za su ba mu nishaɗi domin farin cikin babban yaya, Lieutenant Colonel Usman Ajiwa da amaryarsa Barista Umu Kulsum. Don haka muna buƙatar ganin babban yaya a filin nan tare da amarya Barista Umu Kulsum." Tafi gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauka, Aman da duk yake ji kamar ya gudu ya kalli Ummu Kulsum saboda alamar ya tashi da Momsi ta masa daga inda take zaune. Hannunsa ya sake sakalawa a nata, suka miƙe a tare. A hankali suka taka suna fitowa tsakiyar filin. Ummu ta zare hannunta a hankali, dan ba ta so ya ce ma za su tsaya a haka. Shi ma sai bai hana ta ba, ya saki hannun yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Sosai Miss Green ɗin riga da zanin suka yi mata kyau, ga mayan ƙamshinta da ya yi tasiri a kowane fitar numfashinsa. Da hannu zai ya ma DJ magana, alama ya saki sauti. DJ ya masa jinjina yana sakin waƙar Umar M. Sharif ta Burin So. A hankali Zaid ya fara taku yayin da sauti ya fara kaɗawa, kafin ya nuna Buhayya yana bin Umar cikin ƙwarewa na fitar kowane lafazi. A hankali suka dinga bin waƙar, inda Buhayya ta tsaya a bayan Ummu Kulsum a matsayin Ummu Kulsum, shi kuma Zaid ya tsaya a bayan Aman a matsayin shi ne Aman ɗin. Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauki ihu, Mamsi ta fara tasowa tana zub a haka har suka dinga yi har suka gama. Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauki ihu, Mamsi ta fara tasowa tana zuba musu liƙi, su da su Yaya Zaid, su Aziza da Muhsin da Bila ma suka taso, aka saki sabuwar waƙar da Anti Ummi, yayar Aman, ta sa aka yi musu. Cikin raɗa Mamsi da ta matso kusa da ya Aman ta ce, "My dear Fodiyo, a dinga murmushi, yau ɗin fa ta musamman ce." Murmushin ya saka mata ba tare da ya shirya ba, ita ma sai ta yi tana rungumo Ummu Kulsum jikin. Haka taro ya gudana cikin farin ciki da burgewa. Zuwa 11 PM aka tashi, asibitin gidan gwamnati aka wuce da Minal da ke asume, Basiru kuwa station. Cikin awa ɗaya ta dawo normal saboda taimakon gaggawa da aka bata. Sambatun da take na zagin Basiru ya saka su fahimtar bata cikin hayyacin. Allurar bacci mai ƙarfi suka yi mata saboda fusge-fusgen da take yi tana riƙe wuya. Hakan ne ya sake hasala mahaifinta. San shi dama yaron nan bai masa ba, dan kawai baya son ɓata ma Minal rai ne ya yarda ta aure shi. Ashe matsiyaci ne. To aiko zai gane kuransa, dan sai ya gwammace ina ma bai taɓa sanin Minal ɗin ba, har alaƙar aure ta shiga tsakaninsu. Sai dai Minal ta farka, sai dai duk da ta farka a cikin hayyacinta, hakan bai sa zuciyar mahaifinta da 'yan uwanta ta sauka ba. Kowa ji yake ina ma a bashi Basiru ya kawo ƙarshen numfashinsa. A station kam duka suka yi ma Basiru na fitar hankali kafin su watsa shi bayan kanta, shi kaɗai su garƙame ɗan banza. Duk yanda ya jigata yake nishi da ƙyar, babu wanda ya ji tausayinsa. Dama ya ishe su wani ɗan sanda ta yayi idan bai musu shiru ba wallahi zai zo ya ƙara masa. Tsit Basiru yayi ya koma nishi a hankali, dan ya san in har suka ce za su sake dukansa wallahi mutuwa zai yi. Kyakkyawar fuskar nan tashi duk ta fita hayyacinta da duka. Ta yi suɓu wane kwaɓin fulawar fanke, ga ƙafarsa da ta dama kamar ma sun je masa ciwo a cikin ƙashi, dan nishi yake da ƙyar. Kwana 2 da faruwar haka, Minal ta dawo daidai. Basiru kuma da ke station yana fama da ciwuka na jiki da na zuciya. Mahaifinta ya yi duk yadda zai yi aka kwashi Basiru zuwa prison. A cewarsa ba shi da lokacinsa yanzu, sai ran da ya shirya. Wannan shine dalilin ɓatan Basiru ɓat a duniyar mu. Yayin da a gefe ɗaya su Suhailat ke cikin farin ciki. Sun san dai sun kai shi ƙasa. Aikinsu na gaba kuma yanzu su yi ta tunsuna Minal akan a kai shi kotu. Ta wannan hanyar ne hakkin iyayensu da ya ci kuma zai fito da na 'yarsa ta wajen Lubna. Hankalin Ummu Kulsum ya tashi ganin mota ɗaya za su koma da Aman. Ba ma mota ɗaya ne matsalar ta ba. Fatan ta Allah ya sa gidan Abba za a koma.
Amma fa sam ta ƙi nuna tana cikin ruɗani akan fuskarta. A zuciyarta ne duk take a wannan yanayin. Motocin su Bili ne suka fara fita, tare da waɗanda za su ɗan mata rakiya, da kuma dangin mijinta da suka zo wajen Mothers event ɗin. Sai na su Aziza, ita da nata angon Z, da gayyar 'yan dilau da wasu a cikin dangin Ummi. Motar su Ummu Kulsum ce ƙarshen tashi, wadda sai da Aman ya gama bankwana da abokanansa sannan ya shigo aka maida aka rufe. Rumtsa idanu Ummu Kulsum ta yi tana ɗauke kanta gefe tamkar bata san da zamansa ba. Sai da motar ta fito daga hotel ɗin ne ya kalli tsakiyarsu inda ya bar laptop ɗinsa. Idanu ya fiddo yana ɗan a can ƙasan maƙoshi yana faɗin, "'Yan lukutar Ummi, system ɗina fa." Kamar za ta sare, sai kuma ta ɗan jiyo ta kalli sashensa. Tabbas ta ɗan ji rabin jikinta akan abu mai tauri, amma sam bata lura mai ta hau ba. Da gaske laptop ce kuwa, ya sa hannu ya ja abarsa, yana shafawa cikin narke fuska, tamkar wani ƙaramin yaro. Baki ta taɓe tana kau da kai da faɗin, "Taɓara." Duk da ya ji ta sai ya shiru, dan shi san baya abin da zai zubar da mutuncinsa gaban yaransa ko ƙannensa, saboda Abbas ne kuma ba za ta samu amsa ba. Har suka iso gidan Dad, babu wanda ya sake tanka ma ɗan uwansa a tsakaninsu. Shi ya ci gaba da aikinsa a laptop ɗin, ita kuma ta ɗauke kanta gaba ɗaya daga ma sashensa. Iya waɗanda za su kwana a gidan kawai motocin suka shiga. Duk wanda za su juya gidan Abba kuwa a waje suka tsayar da motocinsu. Kowa ya fito ya shiga cikin gidan da ƙafa. Ƙanwar Ummi Gwaggo Maryam da kanta ta fiddo Ummu Kulsum a mota. Aman kam sai ma ya sake gyara zama, alamar ba zai fito ba. Ya san ko ya fito, hayaniya ce za ta ishe shi, wanda ya shawo a wajen party ɗin ma ta wadatar. Dan yanzu haka kansa ciwo yake, sai ya sha magani. Ganin bai fita ba, Abbas ya kalle shi kaɗan, cike da ladabi ya ce, "Sir, mun iso." Kansa ya ɗago ya ɗan kalli Abbas, ya ɗauki. Ci gaba da aikinsa, yana sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar ya ce, "Rufe ni ka je abinka." "Okay sir, a bar AC?" Kansa kawai ya ɗaga masa alamar eh, ba tare da ya buɗe baki. Abbas ya masa duk yanda ya buƙata, sannan ya fice ya bar shi shi kaɗai a motar. Dama a tayar tun a can suka rabu, don Ahmad ya bacci, mamansa kuma ba ta da lokacinsu. Shine kuma ya maida su Hajiya yaya. Sashen su ya Aman aka kai Ummu Kulsum, komai an canja shi, dan kayan ɗakin da Abba ya musu kala biyu ita da Bili, sai aka saka ma Ummu Kulsum ɗaya a nan sashen Aman na gidansu, ɗaya kuma aka wuce da su Lagos, tare da wanda Daddy ya mata matsayin tasa gudunmawar. Kaya ne 'yan gaske da suka ƙawata falon, don har fenti an canja. Sai ƙamshin sabon fenti da sabon katakon sashe ke yi, har cikin bedroom ɗinsa da komai ya yi ɗas, aka kai ta aka zaunar. Hawaye take a cikin gyalen takaicin zartowa da aka yi da ita gidansa a yau. Ita fa duk ma zatonta gidan Abba za a maida ta ita ma. Sai za su koma Lagos a ɗauko ta. Ashe ƙullalliyar da aka yi musu kenan. Gashi ko sallama ba ta yi da Bili ba. Hawaye masu zafi suka kuma silalo mata a kumatu, saboda jin har ta fara kewar ‘yar uwarta. ‘Yan rakiya ba su fi mintuna 15 ba, kowa ya mata sallama ya fita. A kai sai sun dawo buɗar kai gobe idan Allah ya kai mu. Mama Ahmad ta ɗan duko ta gwada mata wani abu a kunne tare da ɗora mata handbag ɗinta a cinye ta. Cikin mintuna ƙalilan gidan ya tsit, waɗanda za su kwana a nan duk sun shige sashen Mamsi. Dama duk 'yan ajewa ne ma. Sai ƙannen Mamsi da 'yan uwanta ƙalilan. Anisa ce kawai a sashen Ummu Kulsum, ita ma tana ɗan yin mopping ɗin inda aka tattaka ya ɓaci. Dan ta san mai sashen ya tsani ƙazanta. In ma ba su gyara ba kafin ya shigo, to ko sun yi barci ne sai ya saka su an tado su sun gyara, ko kuma ya ƙare kan buhayya. Sai da ta gyara komai fes ta saka turaren wuta, sannan saboda akwai wutar gen da aka kunna, sannan ta fito ta ma Ummu Kulsum da ke zaune har yanzu tana ƙwalla sai ta tashi. Ummu Kulsum ta je ta saka ma ƙofar tana hararta dan ba ta so ya ce zai wani shigo mata, sai ka ce ƙofar ce Aman. Har aranta sa sani bai dace ba, amma fa ita ba za ta yarda ya ma ce zai zo su kwana ɗaki ɗaya ba, sai dai ya je sashen su Basam ya kwana, dan ba za ta kwana ɗaki ɗaya da ƙaton gardi. Anti Ummi ce ta yi knocking glass ɗin motar da yaya Aman har yanzu yana ta aikinsa hankali kwance, gefe ɗaya rabar AC na ratsa shi. Sai da ya ja wasu seconds kafin ya ɗago manyan idanuwansa yana kuma ɗan ɓata fuska, ya sauke glass ɗin a hankali. Anti Ummi da ke tsaye ta rankwafo tana faɗin, "Angon nan ko dai ɗaukar ka za mu yi ne mu kai ka?" Guntun murmushi ya yi kaɗan yana buɗe murfin da faɗin, "Mm anti, zan ma kai kaina ne. Dan na fi ku, na ba ku dama ku gama naku." Dariya sosai ta ita da Antinas da ke bayanta, a ransu suna mamakin irin wannan dogon sharhi haka tamkar ba shi. Shi kam tuni ya basar kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Antinas ta karɓi kayan hannunsa da ya tattaro a motar. Ba ta yayi babu musu, gaba yayi suna bin sa a baya.
Anti Nas da Anti Ummi na tsokanarsa suna ‘'yar dariya. Uffan bai ce ma kowannensu ba har suka isa ƙofar sashen. Juyowa ya amshi kayansa a hannun Anti Nas. Ya nemi musu alamar sai da safe da hannu. Ba su ja zancen ba suka juya, shi kuma ya murɗa ƙofar ya shiga da sallama a ƙasan mako. Sosai ƙamshin turaren da aka saka ya tasiri a ransa. Ya shaƙa ya lumshe idanuwansa tare da takawa cikin falon. Sosai ya ajiye kayan hannunsa a kujerar farko. Babbar rigarsa ya zare, ya bar 'yar ciki kawai da wando. Dama hular a hannu ya shigo da kayansa. Hannayensa duka ya sa a ƙugu yana bin ko'ina na falon da kallo. Komai ya yi masa kyau tamkar shi ya zaɓa. Ya sauke idanuwansa akan ƙofar bedroom ɗin, yana ƙiyasta yadda za su kwashe da ƙwailarsa. A hankali ya taka zuwa ga ƙofar, ya kama handle ɗin ya murɗa, sai ya ji gam a kulle. Alamar ta kulle. Wani lallausan murmushi ya suɓuce masa yana girgiza kansa. Da kai hannu ya shafi girarsa. Hannunsa ya janye daga handle ɗin, ya zuba sa a aljihu gaba ɗaya. Tsayayye ya zuba ma ƙofar ido yana nazari. Tsawon mintuna 3 kafin ya sauke numfashi ya tako zuwa cikin falon. Zamansa ya cikin kujera kawai. Zamansa ya cikin kujera kawai, ya maida kansa ya jingina tare da lumshe idanuwansa ya faɗa duniyar tunani. Shi kansa bai san iya adadin lokacin da ya ɗauka a haka ba, har aka kashe gen saboda wuta da aka maido. Ummu Kulsum kam tunda ta kulle ɗakinta sai ta cire kayanta ta canja da na barci. Dan a ganinta hankalinta kwance za ta yi barcinta ita kaɗai a ɗakin. Bayi ta shiga ta ɗanyi uzurinta. Komai an kuma canja shi saɓanin sanda aka kawo ta da farko. Bayan ta kammala ta fito, gadon ta haye, kewar Bili na dawo mata sabuwa fil a zuciya. Tsawon shekara 6 ba su taɓa rabuwa ba, duk inda ɗaya ta saka ƙafa, ɗaya na tare da ita. Sai gashi yau za su kwana mabambantan gidaje, bayan suna a cikin gari ɗaya. Ta share hawayen fuskarta tana gyara kwanciya. Sama-sama ta yi addu'ar barci, ta ɗora tunaninta daga inda ta tsaya. Aman ya buɗe lumshasshun idanuwansa, jin agogon da ke falon ya buga ƙarfe 1. Iskar da ya zuƙa ya turo da bakinsa da hanci, kafin ya miƙe cike da takun da ke nuna gajiya da kasala tattare da shi, har ma da ‘yar yunwa. Dining ya nufa, dining ya fara zuwa, ya buɗe kwanukan da ke wajen duka. Gasasshen nama ne mai romo a kula, sai abinci da aka yi dahuwa ta musamman. Duk haɗuwar abincin nan ba zai yiwu ya ci shi ba, dan dare ya ja, ko ya ci takura masa zai yi. Maidawa ya rufe, ya sauko daga ɗan tudun dining ɗin, ya nufi ‘yar durowar da ke gaban TV. Keys ya ɗauko a ciki, da alama dai Ummu Kulsum ta yi bonono rufin ƙofa da ɓarawo. Sai da ya ɗauki laptop ɗinsa da babbar riga da hula a hannu, sannan ya nufi ƙofar ɗakin. Ya zura key ɗin, cikin sa'a kuwa ya shige, alamun ta zare wanda ta kulle da shi. Ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke tare da murɗewa. Da sauri Ummu Kulsum da barci ya fara firgita da farci ya fara Da sauri Ummu Kulsum da ta fara barci ta yi firgigit ta buɗe ido, jin ana taɓa ƙofa. Tashin ta zaune jiki na rawa yayi daidai da shigowar Aman cikin ɗakin. Mai da ƙofar yayi ya kulle kafin ya ci gaba da takowa, idonsa a kanta yana haɗiye murmushin da ke neman kubce masa. Da ƙyar ganin yadda ta tsaya kamar wata status tana kallonsa. Basarwa yayi ya ajiye kayan hannunsa gaba ɗaya kan gadon, ya zauna a bakin gadon shi ma. Takalminsa ya ƙoƙarin cirewa ba tare da ya nuna ya san da ita a ɗakin ba. Sai da ya gama tsaf sannan ya juyo ya kalle ta. Gira a ɗage, san fuskar babu walwala tamkar kullum, amma ƙasar ransa cike yake da farin cikin wannan rana mai cike da tarihin da
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.